Na'am. Mu fara ko? Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 4 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 6, shekara ta 2024. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabuz zakati an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi babi na 19, shine babu ma ja'a fil muta'addi fil mu'tadi fi sadaqa. Babu me hukuncin, bayani zai mana akan hukuncin mai ta'addanci, mai tsallake iyaka a wajen zakka, a wajen ba da zakka, ko a wajen wanda ya sabbaba aka hana zakka, kamar yadda malamai suka yi fassara guda biyu zuwa uku ma. Cewa al-mu'tadi fi sadaqa, wanda ya tsallake iyaka wajen ba da zakka, tsallake iyakan nan ya bawa wanda bai cancanta bawa ba, wannan ya zama mu'tadi. Mutum takwas ake ba zakka, daga cikin mutum takwas ɗin nan, ɗaya daga cikin mutum takwas, kowane ɗayan gawa ya yi, sai ya tsallake iyaka ya ƙi ba su, ya je ya ba wa wasu, to ya zama mu'tadi. Malamai sun yi wannan fassara. Fassara ta biyu, al-mu'tadi fi sadaqa, wanda aka aika ya je karɓo zakka, shine as-sa'atu ko as-sa'i ko an gane ko al-musaddiqu. To da ya je karɓo zakkan nan, sai ya takura wa mutumin nan ya bayar da sama da abin da aka ce ya bayar. Da kaga ya zama mu'tadi, ya zama azzalimi. To wannan zai iya sabbaba mar shekara mai zuwa ya ki ba da zakka din. Ya ce kwanaki waccan shekarar da aka zo karɓar zakka a wajena an takura mun, na bayar da sama da abin da ya kamata in bayar, ko ba haka ba ne? To kaga wannan ya zama mu'tadi dan shi ya ja. To duk malamai sun yi wannan fassarar. Kaji fassara biyu. To wannan akwai ta uku, yanzu za mu ganta ma wata ila mun zo kan ainihin sharhin hadisin. To wannan shine abin da ake nufi ma ja'a fil mu'tadi fi sadaqa. Waɗannan lallai fassara ce muhimmiya daga ciki, ko wanda ya sabbaba aka hana zakkar, ko kuma wanda shi mai ba da zakkar ne ya ta'addanci. Ina fata an gane, ya Allah tsallake iyaka ya ƙi bayarwa ga wanda ya cancanta a bawa, dina cikin ƙarƙashin mu'tadi. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن سعد بن سنان كجامل الله متكلم فيه, amma hadisin ya inganta saboda yana da shawahid. Amma shi wannan bawan Allah an yi magana a kansa, wasu sun wasaƙa shi, wasu sun ainihin wato raunana shi. An Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku, kala ya ce kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'tadi fi sadaqa, wanda yake ta'addanci a sadaka, a zakka, kamani iha, kama wanda ya hana ta ne. Ga wanda aka ce ka ba ka ki ba su, ka je ka ba wa wasu, to daidai yake da kamar wanda ya hana ne. Tunda ga wanda aka ce ka ba, kai kuma ka je ka ba wasu, ya zama kamani ha, kamar wanda ya hana, ko kuma wanda ya sabbaba wanda ya hana zakka din, to shi ma hukuncinsa ɗaya da wanda ya hana din. Shine kalma a nan mu'tadi din, shi ya je ya zaluntar, ya ce sai ya bayar da sama da abin da ya kamata a bayar, wanda aka aika kenan. Mutumin nan ya bayar, ya rinka jin raɗaɗi da ciwo, shekara mai zuwa sai ya hana. Hukuncinsu ɗaya da wanda ya sabbaba mar. Ai an gane, shine ma'ana kamani al-mu'tadi fi sadaqa, wanda ya sabbaba ya ta'addanci yasa aka hana zakka, to hukuncin su ɗaya da wanda ya hana. An Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Maliku, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'tadi, mai ta'addanci, fi sadaqa, a sadaqa, kamani ha, kamar wanda ya hana ta ne. Al-i'tida'u, me ake nufi da i'tida'u? Mujawazatul haddi, shine tsallake iyaka, shine muke ce mata ta'addanci da Hausa. Wa yuhtamalu, zai iya yiwa an yakuna al-murad bihi, me ake nufi? Al-muzakki nan ake nufi. Zai iya yiwa mai ba da zakar ake nufi, allazi ya'tadi, wanda yake ta'addanci, bi ta'iz zakati, ta hanyar ba da zakka, gaira mustahiqiha, wanda ba su cancanta ba. Kaga ne ma wannan fasara rai zai iya yiwa shine mai zakkar da ya ba da zakka ga wanda ba su dace a bawa zakka ba, ya zama mu'tadi.
Ina fata an gane, daidai yake da wanda ya hana ta, tun daga wanda aka ce ka ba shi kuma ya ɗauka ya je ta babbawa wasu, ya ga sun babbawa masu kuɗi yan uwansu ma su ƙara musu jari. Akwai masu yin waɗannan, an gane. Akwai wanda na taɓa jin an ce shi zakkarsa in zai yi duk masu kuɗi yan uwansa yake rarraba ya bawa. Ina fata an gane, ko ya rarraba yayayensa. To ka gani, eh, ko to a gina masallaci ma, to ai fi sabilillahi ne wannan, zai iya yiwa malam, zai iya yiwa. Ai wa fi sabilillahi ba tana daga ciki ba, innama sadaqatu ai fi sabilillahi. Wasu malaman sun ce gina masallaci fi sabilillahi ne, gina rijiya ai fi sabilillahi ne, wannan ba za a ce baya ciki ba. An gane, kawai ba dai kannansa, an gane, yayyansa kuma ba talakawa ba ne, kawai su ƙara jari. In talakawa ne haka ba matsala, suna ciki. An gane, ya ba masu kuɗi yan uwansa su ƙara jari. An gane, akwai wanda na ji an ce wai shi kurin masu kuɗi yake ba in ke hankali, to kaga wannan ba daidai ba ne, ya zama motari. Wasu suka ce wala ala wajhiha, bai ba da ita irin yadda fuskar inda ya kamata a bayar ba, to shine motari a nan wajen. Ina jin kakar makallo.
Ta ajiye ta kuma ta dinga ba da
Su dinga ba da me?
gudunmawa.
To ka gani, kaga ita ma gaira la laysa ala wajhiha, wai su ajiye ta kawai su ringa ba da gudunmuwa idan wani zai biki misali. Ka gani, kaga laysa ala wajhiha, wanda zaka ba gudunmuwan nan zai yi yana da kuɗi dai. An gane ko? Ba lalle ba ne kuma ka ba da ita lokacin da aka ci ka bayar shine, kuma ka ba mustahiqiha, wanda ya cancanta a bawa, amma ba ka ajiye ta ba ko wanda ya cancanta a bawa ne ka ce eh lokacin biki ya kama da shauransu, kaga ba daidai ba ne. Yace awil amilu, fasara ta biyu kenan, zai iya ɗaukuwa shi wanda ake nufi da motadi ɗin nan wanda aka aika ya karɓi zakka ne. Na fata an gane. Ai ma'ana inna la'amila, shi wanda aka ce ya karɓi zakka, al-mu'tadi, itida inda ake nufi yayi a nan fi akhadhi sadaqa, ya je ya karɓo zakka anil miqdaril wajibi. An gane, ba zai karɓo miqdarin da ake buƙata ba, sai ya tsallake, sai ya ta'addanci wajen karɓo abin da sama da abin da aka ce a karɓa. An ce a karɓi 1 bisa 10 ko, an gane ko, shi kuma ya karɓi ainihin ɗaya bisa me, 1 bisa 5, 1 bisa 10 ake karɓa, 1 bisa 5 an zalunce shi. An gane. To ai ma'ana huwa fil wizri, shi aznibi, kallazi yamna'u, kamar wanda ya hana karɓar, ya hana ba da abin da ya wajaba a gare shi ne, daidai zunubinsa suke. Kai ka sabbaba, kai ka je ka karɓi abin da ba a ce ba, to kai ma kana cikin almutadi. To duk kaga fasara biyu kenan da na gaya muku, ko ba haka ba ne ko? Dan haka wasu suka ce a'a, ma'anar hadisi anna alal mu'tadi fi sadaqa min al-ithmi alal ma alal mani'i, fala yahillu li rabbil mali kitman al mali wani itada wani wa in itada alaihi sa'i. Al mu'tadi a nan a sadaka shine zunubin sa ɗaya da wanda ya hana, wanda ya ta'addanci a ainihin wato zakka, daidai yake da wanda ya hana. Shine an aika sa'i, an aika mai karɓar zakka ya je ya karɓo zakka, sai ya ɓoye, sai ya ce ai dukiya ta bata kai nisabi ba, ya ma ɓoɓɓoye zakkar kafin a zo. In wacce ake irgawa ne, ba irin dabbobi an ce a sa'i ya shiga ya irge ba, ko irin su raƙuma, to kafin a zo ya kwakwashe su, ya je ya ɓoye. Idan aka zo a ga guda 20 ne, alhali sai sun kai 40 ko guda uku ne, alhali sai sun kai biyar ko, to wannan ma ya zama al-mu'tadi. Allah ya tsare mu. To wannan shine dai fassarar da malamai suka yi, ina fata an gane. Amma malam yake cewa a sharhu kenan, ya ce zahirin magana a nan annal murada bil mutadi fi sadaqa, abin da ake nufi da mai ta'addanci a sadaka a nan dai abin da yafi ba mu ma'anar al'amilul mu'tadi ake nufi, wanda aka yaka ya je ya karbo zakkan ne da yayi itida'i, yayi ainihin tsallake iyaka fi akhdhi sadaqa, wajen karɓar zakka. Wannan zahirin hadisin ya fi nuna haka, ba shi mai zakkar ba da ya ki ba da zakkar inda ya cancanta. Ai mun ce duk malamai sun yi wannan fassara ko, to amma zahirin hadisin ya fi nuna wanda aka aika ya je ya karɓo zakkar, sai ya je ya karɓo sama da yadda aka ce, to shi yake nunawa nan. Yace saboda me? Yace saboda hadisin Bashir bin al-Khasasiyya, shi ya taimaka mana muka gano wannan fassarar. Kala ya ce qulna, mun ce, inna ahla sadaqa, ya annabin Allah, masu karɓar zakka, ya ataduna alaina, sukan mana ta'addanci, suna zaluntar mu. Afa nakatimu an amwalina bi qadari ma ya'taduna, shin mukan dan ɓoye dukiyar mu gwargwadon yadda suke mana ta'addanci? In sun zo sukan ce mu, sukan dora mana mu ba da zakar da bai, kamar misali za a ba da nisabi biyu, nisabi ɗaya, sai su ce nisabi biyu za mu bayar. Kamar yanzu za a ba da kwano 300, sai su ce ai dan kwano 30, ba kwano 30 ba ne a 300 ko, sai su ce kwano 60 za ku ba mu. Kaga kenan ta kai nisabi biyu. To shine mun iya ɓoyewa mu ma, Ina fata an gane, mu ƙi gaya musu haƙiƙar yadda dukiyar mu take. Haka suka tambaya annabi. Ƙala, sai annabi ya ce la, kar ku ɓoye, ku ƙyale su, in kun sun muku ma ta'addancin. Ina fata Allah zai saka muku. Kaga yafi ma'anar wannan. Ai ma'anar hadisi kenan a nan, anna alal mu'tadi, lallai yana kan mai ta'addanci, fi sadaqa, a sadaqa, min al ismi, akwai zunubi a kansa, ma alal mani'i, irin zunubin da yake kan wanda ya hana, wanda duk ya sabbaba mai zakka ya hana zakkarsa saboda zuwa da kai ka takura mara, kace sai ya bayar sama da yadda ya kamata a bayar, to zunubin ku dai idan ya hana shekara mai zuwa. Dan zaka iya sabbaba mai shekara mai zuwa an zo ya ki bayarwa. Ina fata an gane, shine abin da suka ce. To wannan shine ainihin mana, shine fassarar da ta fi fitowa fili, amma waccan ma an dora ta duk ta shiga, in ji malamai.
Ana sa wannan da ke karatu wanda zai kuma yana bin mutum bashi. In shekara ta biyu zai bashi kamar yana bin sa bashi. Ya bashi kuma sai ya bashi. Sannan kuma da wanda shi kuma in kai kana ciniki a wajen ka kamfani komai kuɗin ka zai baka da amma ka gama ciniki a wajen.
To ai wannan haramun ne shi ma, amma shi wancan ai ya halatta da kake magana. Kana bin sa bashi ko yana bin sa bashi ko sai ya ɗau zakka ya bashi ya ce biya ni kuɗi na. Wannan ai malamai sun ce ya halatta, ai wala garimi ne yana ciki wanda ake bin su bashi. Ka fahimce ni? To da ana bin sa bashin sai ka ɗauko zakkar, tunda ai ya cancanta a bashi, tunda garimi ne, amma sai ka ce to yanzu sauke bashin da kake bi na. Ina fata an gane, ya ɗauko ya baka, malam wannan ya halatta. A yana cikin wala garimi na wannan, baya cikin wanda za a ce bai halatta ba. Wanda dai bai halattan ba shine wannan ɗin wanda kawai kana da kamfani kana siyan kaya a wajensa ya ba ka zakka, in ka daina siye ya daina baka, wannan ba daidai ba ne. Al-masalatul ula, masala ta farko a cikin wannan hadisi, hadisi Anas bin Malik ɗin nan sahihun, inji Muhammad al-Itubi, Allah ya ji kansa, ya ce gangariyan hadisi ne, ya inganta. Sai ya ce amma fa zaka iya cewa kai ɗalibin hadisi, malam yaya wannan hadisin ya inganta? Ga ya mun kaifiyar yadda ya inganta, wace hanya ka baka inganta shi? Ba kamar mai mathematics ba ne ko? Idan ka ce amsa ta kaza ne, sai an ce hai wace hanya ka biyo ka gano amsar. In baka faɗi wannan hanyar ba, baka san lissafi ba. Ba ka suke cewa ba, baka iya lissafi ba. In ka ce a kawai ne na gano ne, a sai ka bi mana hanyar da ka gano ya inganta. To shine ne shi ma yake ma bayani. Malam muna tambaya, ya ka gano ya inganta? Ka ce mana gangariya ne, ya ka gano ya inganta? Domin kuwa shi Sa'ad bin Sinanun mutakallamun fihi, ana maganganu a kansa. Qultu, ga amsa. Malam ya ce zan bi diddigin gano ma yadda na bi lissafin nan nace ma ya inganta. Innama sahahatuhu, na inganta wannan hadisi ne li amraini, inji Muhammad al-Isubi, ya ce saboda al'amura guda biyu. Na farko dai, inna sa'adan, shi Sa'ad ɗin nan bin Sinan, wa in takallama fihi ba'dhum, duk da cewa wasu sun yi magana a kansa, to ai faqad wasaqahu Ibnu Mu'in. To Ibnu Mu'in ko in ya inganta mutum, ai malam gangariyan mutum ne. Wa ghayruhu, da waninsa, wasu sun magana a kansa. To shi kuma Ibnu Mu'in ya ce ya bi diddigi, mutumin kirki ne, ba da shi ba da irin su Imamu Ahmad da shauransu. A qala al-musannif, shi kansa malamin Imamu Tirmidhi ya ce fil ilali, ya faɗa a cikin littafin sa Ilal, da ya ce sa'altu Muhammadan, na tambayi babban malami na Muhammadu al-Bukhari, an Sa'ad bin Sinan, akan Sa'ad dan Sinan, fa qala, sai ya ce as-sahihu indi, magana gangare a wajena, inji Muhammadu al-Bukhari, Sinan bin Sa'ad, Sinan dan Sa'adin, huwa salihun, mutumin kirki ne, muqaribul hadisi, ana karɓar hadisin sa, hadisin sa muqari, in ka sun ce muqaribul hadisi, hadisin sa yana tsaya matsayin hasanun. An gane? Wa Sa'ad bin Sinanin, Sa'ad bin Sinanin khata'un, kawai yana kuskure. Inna ma qalahu al-Layth, al-Layth shi ya faɗa, ya ce yana yin kuskure. Kaji hanyar da yasa to ta nan na gano na ce ma kaga za a iya inganta hadisin sa. In wasu sun magana akan sa sun ce ai ina da rauni, wasu sun ce a ba yi da rauni, to sai an rinjayar da wanda suka ce ba yi da rauni. Sannan ga ba ya ce ma al'amura guda biyu ba ne. Al'amari na biyu, anna li hadisihi hadha shahidan, hadisin nan nasa yana da supporting, yana da wani hadisin da zai karfafe shi, hadisin Jariru bin Abdullahi, shi kuma gangariya ne, Imam Muslim ya fitar da shi. Hadisin Jariru bin Abdullahi al-Bajali ya ce akhrajahu at-Tabarani fil Kabiri, fa qala, ga abin da ya ce, haddathana al-Hasan bin Ali al-Ma'mari, haddathana Muhammad bin Hisham bin Abi Khirata as-Sadusi, haddathana Umar bin Ali an Isma'il bin Abi Khalid an Qais an Jarir. Kaji akwai Sa'ad bin Sinanin a cikin wannan isnadin? Ai kaga babu.
Sai ya ce daga annabi, annabi ya ce al-mu'tadi fi sadaqa kamani'iha. A irin wannan ne ko kuma irin wannan hadisin ba ne? Yace qala al-haythami rijaluhu thiqatun, rijalin wannan hadisin dukkan su amintattun mutane ne. Kaga shi, kaga ina da shahidin da za mu inganta wannan hadisi. Sai ya ce wal hasil, magana dai dunkulalliya, annal hadisa, shi wannan hadisi kamar da na gaya ma sahihun, sahihi ne lima zukira. Idan Allah ya kaga Allah ya ji kan Muhammadu da Itubi, kaga ya bi ma diddigi, an gane ko, ya kwakulo ya inganta mana wannan hadisin mala. Wallahu ta'ala alamu. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, a wannan babi an karbo irin wannan hadisi an Ibn Umar, daga Ibn Umar. Sannan da me, wa Ummi Salamata, an karbo irin wannan hadisin daga Ummi Salama. Wa Abi Huraira, an karbo irin wannan hadisin daga Abi Huraira. Sai da a nan ya kawo ruwayoyinsu ba su inganta ba. Wancan ruwayar da ta Jariru ita ce wacce ta tabbata. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Anasin, hadisu Anasin ɗin nan hadisun garibun, kaji ba? Hadisi ne garibi min hazal wajhi, wato bai inganta ba shi ma saboda dai wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da muke magana na Sa'ad bin Sinanin, sai isa Imam Tirmidhi ma ya ce garibi ne. Ai kuna ganewa, amma kun ji dai. Yace wa qad takallama Ahmad bin Hanbal, ko Ahmad dan Hanbal yayi magana fi Sa'ad bin Sinanin, wa haka za ya qulu Laysu, haka Laysu ma bin Sa'ad yayi magana. An Yazid ya ce bin Abi Habib, shi ma an Sa'ad bin Sinan, an Anas bin Malik, wa yaqulu Amr bin al-Haris ma wa bin Lahi'a an Yazid bin Habib an Sinan bin Sa'ad an Anas. Duk dai wai madogarar hadisin Sinan bin Sa'ad ne, shine tabi'in. Shi yake so ya gaya ma duk canan din dai ba a samu wani ya rawaito mana shi ba in ba daga Sinani ba. To kaga wancan abun watakila ko Imam Tirmidhi shi ma bai gani ba ne na ruwayan nan ta Jariru bin Abdullahi. An gane, da ba mamaki shi ma ya ce mar ainihin wato hasanan din ne. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa sami'tu Muhammadan, amma fa na ji Muhammad ya kure yana cewa wa sahihu, magana sahihiya, Sinan bin Sa'din, wa qawluhu al-mu'tadi fi sadaqa, faɗin sa da ya ce al-mu'tadi, fassara zai ma kenan yanzu na hadisin da ya ce al-mu'tadi mai ta'addanci a sadaka, kama ne ha ya qulu, ya ce yana cewa alal mu'tadi min al-ismi kama alal mani idza mana'a, wanda ya sabbaba ya ta'addancin mai zakka ya hana zakka, to zunubin sa ɗaya da wanda ya hana zakka. Wanda shine ya ta'addanci, shi ya jazyaza, shi ya sabbaba mai zakka ya hana zakka saboda ya je ya takura mara, ya ce sai ya bayar da sama da abin da ya kamata ya bayar, shekara mai zuwa ya ki bayarwa, to zunubin sa ɗaya. Shine ma'anar hadisin, zunubin sa ɗaya. Ai aw al-mu'tadi fi sadaqa kama ni'aha yaqulu ala al-mu'tadi min al-ithmi kama ala al-mani'i min al-ithmi idha mana'a, ay idha mana'a as-sadaqa, ay ma'ana wa huwa an yuti'aha ghayra mustahiqiha, ghayra mustahiqiha, kamar yadda muka faɗa. Wasu sun ce shine wanda ya bawa wanda ainihin wato ba su cancanta a bawa zakka ba, shi ake nufi da mutadi a nan. Wakila waɗansu sun ce arada yana nufin annas sa'iya mai karɓo zakka ne idza akhadha hayarul mali. Ba mun ce ba a karɓi zababbun dukiya ba, shi sai je ɗebe wa mutum manya-manyan zababbun dukiyar tasa. A yan ce aka yi na tsakiya zai karɓa ko kada ya karɓi zababbu, kada ya karɓi gwalagwaji, ya karɓi na tsakiya. Shi sai je ya karɓi me, ya karɓi manya-manyan masu daraja din. To rubbama mana'ahu fi sanatil ukhra, zai yi yawa shekara mai zuwa ya hana zakkar ma gaba ɗaya, ya ce ai wancan shekara an karɓi gwargwadon abin da zan bayar wannan shekara. To fa yakunu sa'i a nan me ba mai karɓar zakkar sababu zalika ko shi ya sababa hakan. To fa huma fil ismi sawa'un, to zunubin su ɗaya. An gane, da shi da wanda ya aikata wannan zunubin na hana zakka din duk hukuncin su ɗaya. Ai an gane wannan karatun ko? To sai a kiyaye, wanda aka aika ya ba da zakka kada ya takura mutane ya karɓi khiyarul mali, haramun ne. Sannan shi wanda zai karɓi, wanda zai ba da zakar ya kula shi ma, kada ya ce zai rinka bawa waɗanda duk kaɗan ma'anar ta shiga, kada ya ce zai rinka bawa wanda ba su cancanta a bawa zakka ba, shi ma ya zama almutadi. Kamar yadda duk wannan fasarar malam ya ce ai la mani'a, ai babu laifi a ce duk a haɗa wannan fasara a fitar da ita wannan karatun da yayi. Babu ma ja'a fi ridal musaddiqi.
Wani shi kuma wai abin da ya tashi fitar da zakka 100,000 ya waro ta. Sai ce ga zakka. Sai kuma ce yaron sai mai cikin.
Kin ji fa, ka ji fa, har kin ji fa, ka ji wai mai da cikin zakar wai yaranta.
Sai mai ya ci gaba da siyawa. Sai ya samu littafi almajiri ya zo. Sai ya zo ₦50 sai ya ba shi.
Da haka yake biyan wannan bashin.
Da haka yake biyan wannan bashin da ya ce ya ranta. Wai biya yake wato haka. Wannan min babil hiyali. Imam Bukhari ya yi kitabul hiyal. So ake ce ma wai littafin dabara, masu wayo da dabara. Allah ya tsare mu da sharrin su. Wannan dabara ce da wayo, ba yau addinin Allah ya hiyal. Yasa Imam Bukhari yayi babu a irin wannan, duk mun karanta ba ku manta ba, kitabul hiyali, littafin dabaru. Ya kawo mana irin waɗannan dabarun nan, haramun ne malam irin waɗannan. Allah ya tsare mu. Nau'i ne na rowa malam. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wannan sababi ne na rowa, hallaka kai ne. Allah ya tsare. Wa hasinu inna Allah yuhibbul muhsinina. Allah ya kare mu. Kasan zuciya ai tana da me? Tana da ainihin sai yasa yanzu aka yi wannan babun. Babun fi radal musaddi, yasa ake aika mai karɓar zakka ai. Ba zancen ya ce na ranta, hagan ya je ya fitar ba ni a na ranta, karɓe dole ne ya karɓa ta karɓi daji dan zai iya, tunda shi hukuma ne. Sai sa aka fi son a ringa aika masu karɓar zakka, ba a ba su dama su ringa yi ba. Shine yanzu ma babun da za mu yi. Babu ma ja'a fi ridal musaddiqi, babun da zai zo yi mana bayanin ana son a karɓi masu karɓar zakka, ana son a faranta musu rai, ana son a karɓe su hannu biyu. An gane ko? Karka yadda mai karɓar zakka ya zo wajenka ya tafi yana mai fushi da kai, baka ɗauko zakkan nan irin wacce ake buƙata baka bayar, shi ma zunubi za ka yi a wajen Allah. Shine fi ridal musaddiqi. Kuna ganewa? Ba a buƙatar masu karɓar zakka a ɓata musu rai. Lalle ana son su kau su karɓi zakkan nan su tafi suna masu yarda, suna masu farin ciki da ka ba su zakka irin wacce ya kamata, ma ba ta ƙwarbai da kai ba, a yi tarjima da kai. An gane? Ka ce karanta. Na ba an gane. Eh, za su tafi suna fushi. An kiyaye da kyau ko su je su kai ka kuma gaba su ce a'a ranka, zai su ga hukuma ka ki bayarwa. Ba a so. Shine za a ja hankalin masu kuɗi nan wajen. Dan Allah ana ganewa, eh, su rinka kulawa. Malam ya ce bari mu bi diddigi. Al musaddiqu ai huna bi tahfifu sadil muhmala, sadin nan ai tahfifin sa, wata shadidud dali, dalin nan a shaddada shi a ce al musaddiqu. Al musaddiqu ai huwa akhidhu sadaqa. Al musaddiqu mai karɓar zakka kenan, ismul fa'il ne al musaddiqu, ba al musaddaqu ba. In ka ce al musaddaqu, ina fata an gane ko, to mai ba da zakka kenan. In ka ce al musaddiqu, shi kuma me mai ainihin karɓar zakka kenan, al'amili kenan ake nufi na mai karɓar zakka. Yace wal musaddiqu ai ka muhaddisu ne, kamar mai ainihin ba da labarin hadisai ne. Ai akhidhu sadaqati, mai karɓar zakka, mai karɓar haƙoƙi na zakkar raƙuma ko zakkar dabbobi, wanda ya karɓe ta je ya rabawa wanda ake rabawa. Wal mutasaddiqu fa, idan ka ji an ce mutasaddiqu, to mu'tiya mai ba da sadakar, sai ka kiyaye bambanci musaddiqu da mutasaddiqu. Mutasaddiqu mai ba da zakkar, musaddiqu mai karɓar zakkar. Yanzu an gane ko? Musaddiqu mai karɓar zakka, mutasaddiqu mai ba da zakka. Gashi nan shine yake cewa wa haka za huwa, haka ya zo a Qur'ani. Gashi nan wa tasaddaqa alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqina. Almutasaddiqina masu ba da zakka kenan. An gane, ma'ana kai mana zakka, tasaddaqa alaina, ka ba mu zakka kenan, kai alheri a gare mu, kai mana sadaka, domin Allah shi yake sakawa masu bayarwa. Gashi nan annabi yana cewa tasaddaqu, kaga tasaddaqu in dai ta'un ta shiga ciki to ya zama bayarwa kenan. Tasaddaqu mutasaddiqun, mai bayarwa kenan. Ku ba da zakka, ku ringa yin sadaka, walau bi shiqqi tamratin, ko da tsagin dabino ne. Ai al-mu'udi shine mutasaddiqu, mai bayarwa shine mutasaddiqu. Wasailu, an gane, wani sa'in musa'i mai tambaya ma mutasaddiqun, wa huma sawa'un, in ji wani malamin lugha din haka ya ce, amma sun ja da shi malamai sun ce a'a, an gane, mutasaddiqu a nan baya zuwa a matsayin sa'ili, ina fata an gane, yana zuwa a matsayin mai bayarwa ne, kamar yadda su alfarra'u da Asma'i suka ce ba su yadda ba. Wa tasaddaqa alaina dai al-musaddiqu fa wallazi ya'khudhu sadaqatil ghanami, shine wanda yake zuwa yake karɓar zakkar dabbobi, shine al-musaddiqu, shi za mu faɗa a nan wajen. To in ya zo karɓar zakka ya tafi daga karɓar zakkar yana mai farin ciki, lalle ka faranta masa, kar ku bakanta masa. Abin da yasa annabi ya faɗa haka, saboda mafi yawan masu kuɗi suna da tsabagen sun kuɗin su, suna da hirsu, an gane, sai sa annabi ya ja hankali akan wannan. Za a je ya talakake ya wahalar da mutumin ma, ya ce bari da Allah ina zuwa, ai shanun ne ana can ana irgawa, kawai ya jingine ka a cikin rana, ya jingine ka a inuwa, ka wuni guda sai ka ce dan maula. An gazon ka zo karɓar zakka mana, a wahalar da su, ransu ya ɓaci, ka bari ranka dai mun gama irgawa ba, sai gobe an dawo.
Goben nan aka koma, an gane, a ƙara ce mara yanzu wallahi bin diddigi nake yi, ban ɗaga gama wannan. To haramun ne in mai kuɗi ya irin wannan. Ina fata an gane. Eh, shine yana zuwa an gama, ka bashi malam. Ina fata an gane, ka ɗauka ka bashi cikin farin ciki, ana godiya, ana gode masa, ana sauka lafiya, Allah ya saka da alheri, na gode, na gode, haka ake so. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا محمد بن يزيد عن مجادل عن الشعبي عن جرير، دق جرير، قال جرير يتي قال النبي، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: إذا أتاكم المصدق، idan mai karɓar zakka ya zo muku, fala yufariqannakum, kaji haddata jadidi nuna taukidi, kada ku yadda ya rabu da ku illa an ridan, sai yana mai farin ciki da yarda da abin da kuka aikata masa, yana mai farin ciki da murna akan abin da kuka yi. Kar ku yadda ku bata masa rai. To kaga jan hankali ne ya ku masu kuɗi, in an zo karɓar zakka, ina fata an gane, ko in za ku ba da zakka ku daina jan rai. Dan yanzu za ku ba da zakkan ma, kaddara ba zuwa kai karɓa ba, za ku bayar amma ku yi ta jan rai, an gane ko, ku ce ya kun rance ta. To duk kaga yana cikin wa ainihin kun bakanta, an gane, yayin da za ku bayar kun bakanta, kar ku yi. Bari mu duba sharhi. An Jaririn annahu qala, Jarir ya ce, qala annabi, annabi ya ce, idza atakumul musaddiqu, ai mun faɗa ma, huwa sa'i ala sadaqa, shine mai karɓar zakka, fala yufariqannakum illa an ridan, kada ku yadda ya rabu da ku sai yana mai farin ciki da yarda da abin da kuka aikata masa. Wa fi riwayati Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, idza atakumul musaddiqu falyasdur ankum, lallai wanda duk ya zo karɓa zakka daga wajen ku to ya bar ku, ya tafi daga wajen ku, wa huwa ankum radin, yana mai yarda da ku, yana mai faranta muku. قال البيهقي في سننه: وهذا الذي قاله الشافعي محتمل لولا ما في رواية أبي داود من الزيادة، وهي وكوت زيادة تنونا منا قالوا يا سكتي يا رسول الله، يا النبي الله، وإن ظلمونا، kaji ba jan hankalin, ko da sun zalunce mu, sun karɓi zababbun dukiyoyin mu, sun takura mana kamar yadda da can ba an hana ba, ba an hana mai zakka, mai karɓar zakka ya zalunci ba. To a takari he ya zalunce ka din. Qala, sai annabi ya ce, ardu musaddiqikum, ko da sun zalunce ku, an gane, ku farantawa wanda suka zo karɓar zakka, wa in zulimtum, ko da sun ainihin zalunce ku. Fa ka'annahu ra'a sabara ala ta'addihim. Anan yana nuna mana kenan annabi ya nuna ko da mai karɓar zakka ya ma ta'addanci kakura ce kai kaga tirƙeƙen ragon can zaka ba mu, ba an ce kana karɓi yaro ba, tirƙeƙen san can za a ba mu, lafiyayyen can mai kwancen an ce a kada bayar ko, to yi haƙuri ka bayar. A nan wajen malamai suka ce, ƙalan Nawawi, Imamun Nawawi ya faɗa a sharhin Muslim ƙarƙashin wannan hadisi, ya ce maqsudul hadis, abin da wannan hadisi yake nufi, alwisayatu bis su'ati, wasiya, gargaɗi ake yi ga masu karɓar zakka, wada'atu wulatul umuri, kuma me yana nuna mana biyayya ga shugabanni, wa muladafatihim, da ainihin wato bin me da tausasa musu, an gane ko, da bin su sannu sannu su shugabannin, wa jam'u kalimatul muslimina, da hada kalmar musulmai, wa islahu zatul baini, da ainihin daidai tsakanin wanda an samu rigima. Ba a samu rigima tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin shugabanni da wanda aka zo karɓar zakka wajen sa, ba a so a samu rigima. Shine abin da ake jan hankali. Wa hadha kulluhu ma lam yatlub jawran, amma duk wannan bai nemi zalunci ba. Waɗansu malaman suka ce fa iza talaba jawran, idan ya nemi zalunci, fala muwafaqata lahu. Anan kai da kanka mai ba da zakar kanka ce, kai ka ce ba za ka bayar ba a nan wajen, an gane, a nan wajen baka shiga ba. Wala da'ata, domin ba biyayya a gare shi a nan, saboda faɗin annabi da ya ce man su'ilaha, wanda aka tambaye shi zakka a ala wajhiha, irin yadda aka ce a bayar, irin yadda yake a shari'a. Daman kai ma kai karatu ai, ka ji labari, falyutiha, ya ba da ita. Wa man su'ila fawqaha, wanda aka tambaye shi ya bayar da sama da haka, fala yu'di, kada ya bayar. Ina fata an gane. Saboda haka an nemi ka bayar wanda ya kamata ka bayar ne, ya ka ja rai ka bakanta mai karɓar zakar shi. Abin da annabi yake nuni shi yake hanawa. Amma ya tambaye ka sama da abin da ya kamata ka tambaya, an gane, sai ka ce ba zan bayar ba. Amma wasu malaman shine suka ce ko da kamar da Imam Shafi'i a can makaranto ma, an gane ko, ya ce shi yana ganin hadisin abin da yake nunawa, kada ka yadda ka bakanta musu rai ko sun zalunce ka ko sun karɓi sama da abin da ya kamata, sai ka hakura ka rubu da su, an gane. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi idan ainihin wato sun tambaye ka sama da abin da ya kamata ka bayar, ka ce kaki, nan wajen baka bakanta musu ba.
Malam al-Itubi ya ce gaskiya ma qala hul aksaruna, abin da mafi yawan malamai suka faɗa ɗin nan, huwal aqrabu wal azharu indi, shine saboda me ya ce? Saboda abin da malaman nan mafi yawa suka faɗa, suka ce ko an muku ta'addanci ɗin nan ku yi haƙuri, saboda hadisin Bashir ibn al-Khasasiya ɗin nan da muka karanta da su, da suka ce ya Rasulullahi, masu karɓar zakka suna zuwa su yi mana ta'addanci, mun yi ɓoye dukiyar mu. Sai annabi ce ba za ku ɓoye ba. An gane da kar ku ɓoye, lalle ku ba su. Saboda me? Sai malamai suka ce saboda shi annabi duk wanda yake aikawa ya san mai adalci ne, duk wanda yake aikawa masu tsoron Allah ne. Masu kuɗin ake so a ja hankali da tsabagen son kuɗin su. Sai yasa annabi ya ce ko sun zalunce ku ku bayar, saboda ya san ba su zalunce su ba. Kaga kenan ya dan bambanta da wannan zamani namu, dan yanzu wanda za mu aika ba mamaki a zalimai ne. Amma kuna ji, shi a zamanin annabi duk wanda zai aika karɓar zakka yana aika al'alimu ne alwari'u, malami mai tsantseni. Kai ka san dai sabon annabi babu wanda kake tunanin zai je ya zalunci. Sai yasa annabi da suka kawo korafin nan masu kuɗi, sai ya ce a'a, ko sun zalunce su ko ba su. Ya san duk abin da ya san shi waɗanda yake zaɓa ya aika ba za su yi zaluncin nan ba, su ne suke so su yi togaciya saboda tsabagen son kuɗin su. Ai kuna gane karatun ko? Shine sai ya ce wa hulasatul qawli, gashi nan a bari mu karasa tuku. Sai ya ce domin qala Jarirun, Jarir ya ce da ƙarƙashin wannan hadisin ƙarshen sa, ma sadara anni musaddiqun, ya ce babu wani mai karɓar zakka da yake zuwa waje na ya rabu da ni, mu rabu da shi. An gane, mun musabita haza, tun da na ji wannan umarni daga bakin annabi, illa wa huwa anni radin. Haka yana ƙara ƙarfafa mana wannan ma'anar, face yana mai yarda da ni. Ni ban taɓa yarda ba, in ji Jariru, mai karɓar zakka ya zo waje na mun rabu da shi ba tare da yana farin ciki da gamsuwa da yarda da abin da ainihin ya faru tsakanina da shi ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da shi. Ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan, shine bayanin a bayani na fiƙihun da Imam Tirmidhi ya fitar, bayani na cewa me na ana buƙatar wanda ya zo karɓar zakka ya rabu da kai, ya zo ya karɓi zakka lami lafiya, yana kana mai faranta mar rai. Fiƙihu na biyu, bayanin wujubi yarda'i sa'i. Hadisi yana nuna mana wajibi ne ma shi. Wajibi ne a faranta wa mai karɓar zakka yayin da ya zo karɓar zakka. Wa in zanna rabbul mali, ko da mai kuɗin ya ga an zalunce shi, annahu yazlimuhu, ko da ya zalunce shi a zatansa, lalle ya kauda wannan zancen. An gane, lalle waɗanda ake aikawa ana zaɓar masu imani ne, masu amana ake aikawa. An gane da kyau ko? Amma malam ya togace ya ce duk da haka idan an san mai karɓar zakkan ma'rufan bil war'i ne, irin na zamanin annabi, ko kuma mu ma yanzu din, kai da kanka in mutumin da aka aiko ya karɓar zakkar, in ka fuskance shi za ka ga ba kwalamanni ba ne. An gane, ba azzalimi ba ne, mai ainihin tawalu'u ne, mai tsantseni ne. Shikenan, la yazlumun nasa, baya zaluntar mutane. Walakin na sahibal mali lihirsihi, shi mai kuɗin ne saboda tsabagen son kuɗin, zanna sai ya ringa zaton annahu ya zulimuhu, zai zalunce shi. Wa amma idza talaba fawqa wajibi, amma idan ya nemi sama da wajibi, min duni tawilin, ba tare da tawili ba, to fala yajibu irda'uhu, a nan fa baya halatta a ce sai an faranta masa rai, saboda abin da Imam Bukhari ya fitar ko na cewa me, faman su'ilaha anil muslimina ala wajhiha falyutiha wa man su'ila fawqaha fala yu'ti. Yanzu muka yi hadisin nan a ka'ida kawai dai in an tabbatar wanda aka aika din mai tsantseni ne, to a bashi, ko da kai mai kuɗin kana ganin ya zalunce ka, ka daina wannan tunanin. Amma an ga alaman ba mai tsantseni ba ne, ya nemi kuma sama da abin da ya kamata, to nan wajen sai a ce ba za a bashi ba. Malam ya ce wa khulasatul qawli, dai magana dunkulalliya dai malam, an na kula mu ce innahu, shi annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, ya san anna amilaihi, waɗanda yake aikawa su karɓi zakka, la yazlimuna nasa, ko ba su zalunci mutane ba. Walakin arbabul amwali, su masu kuɗin ne saboda tsabagen son kuɗin su, an gane, ya udduna, sai su rinka ganin abin da aka zo aka karɓa daga wajen su kamar an zalunce su. Sai yasa annabi ya ce aradu musaddiqikum, ku rinka ainihin farantawa wanda duk suka zo karɓar zakka daga wajen ku, wa in zalamukum, ko da sun zalunce ku a tunaninku, ka gani annabi ya san su ai wanda ya aika, ai annabi ba zai aika azzalimi ba. An gane, wanda Allah yana taimaka mar da wahayi, balantana ko ba wahayi, annabi ya san a cikin mutane wannan mutumin kirki ne. An gane, irin fa su Abu Zarrin yake aikawa, irin su Mu'adh bin Jabalin fa yake aikawa. Malam Abu Zarrin da yake karɓar shugabanci dan tsantseni da gudun duniya. To shi yasa fa laysa fihi taqriru, wannan ba ana son a nuna cewa su ba ana tabbatar da su ba su karɓa ba ne su je su yi zalunci, ko sun yi zaluncin a yadda da shi, ba fa haka hadisin yake nunawa ba. Shi annabi ya san waɗanda yake aikawa ba azzalumai ba ne, Masu wa su masu kuɗin ne suke ganin kamar an zalunce, sai sa annabi ya ce kai, duk sanda suka zo ku yi ƙoƙarin ku faranta musu, ko da kuna ganin sun zalunce ku ba za su zalunce ku ba. Da Allah kuna gane karatun da kyau ko? Kuma ba ana nunawa ba ne cewa mutanen su yi juriya su yi haƙuri akan zaluncin da aka yi musu. Shi ma hadisin ba haka yake nunawa ba. Ko da mai karɓar zakka ya zo ya zalunce ka, kai haƙuri. A'a, an gane kurin abin da ake nunawa shi amili kada ya zalunci, kai kuma ba lallai ne kai haƙuri in za a zalunce ka ba ka ce a'a dan wancan hadisan. To shine an haɗa hadisan, kaga dai sun yi aiki kenan. An gane annabi baya aika zalimai, ku ne kuke tunanin kuna zalunta ku. Sai annabi ya ce duk wanda ya zo karɓar zakka kar ku yi tunanin ya zalunce ku, lalle ku bashi kuma ku yarda. An gane, ku nemi ku ya yarda, ku nemi yardarsa. An gane, wal hasil da annal jama'a, hadawa tsakanin hadisan nan guda biyu, kaga da hadisin Imam Bukhari kenan da wannan hadisin ko, to lalle hadawar shi yafi cancanta. Wa min daga cikin fiqhun hadisin nan, annal insana, karatun yana nuna mana shi dan adam majabulun alal hirsi fi malihi, an ɗabi'ance shi akan tsananin son dukiyarsa. Wali za ya zunnu, sai yasa yake zato mafi yawa, yake zaton wanda ya zo karɓar zakka azzalimi ne. Sai yasa annabi a nan kuma ya umarni da cewa duk wanda ya zo karɓar zakka ku daina kallon azzalimi ne, ku daina mar. An gane, ku ɗauko kuɗin nan ku bashi cikin yarda. An gane, ku faranta mar rai, kar ku bakanta mar rai. Li'annahu la yazlimu, domin mai karɓar zakka baya zalunci. Domin mai annabi baya aikawa sai malami mai tsantseni. Sai yasa don yana musu umarni ma ko, an gane, ittaqu kara'ima amwalihim, ba haka annabi yake umarni ba? Duk wanda zai haka sai ya ce ku kiyayi karɓar dukiyarsu mai martaba, dukiyoyinsu mai daraja, ku kiyayi karɓar ta. Kamar yadda ya zo a cikin sahihu ko a cikin Sahihul Bukhari ko a cikin Buhari da Muslim ma, ruwayar Ibnu Abbas da annabi ya ce wa tawakka kara'ima amwalin nasi. An gane, ku rinka kiyayar, an gane, dukiyoyinsu masu kima da martaba. To amma duk da haka saboda tsabagen son kuɗin sai suke bayarwa. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث كينا قال حدثنا سفيان بن عيينة عن داود عن الشعبي عن جرير عن النبي بنحوه إرنسا. قال أبو عيسى، أبو عيسى يتي حديث داود إن دي بن أبي هند عن الشعبي أصح، شيء في إنغانشي من حديث مجالد. Yanzu hadisin da ya kawo ma isnadi na farko akwai Mujalid a ciki, shi kuma wa qad da'afa jalidan ba'd ahli al-ilmi, wasu malamai ma abota ilimi sun ce rarrauna ne jalidu mujalidu, wa huwa kasirul ghaladi, sun ce yana da yawan kara, yana da yawan kurakurai. To kaga yanzu a nan kuma wannan ruwaya ta biyu kenan, sai yasa Imam Bukhari, Imam Tirmidhi ya ƙara kawo ma ruwaya ta biyu dan ta ƙarfafa wancan ruwayar. Shine wa? Shine da aka ce an Dawudu ɗin nan. Ina fata an gane da kyau ko? An Dawudu an Shabi an Jaririn, shine Imam Tirmidhi yake so ya nuna ma ita ce tafi inganci fiye da waccan ruwayar, saboda ita waccan ruwayar akwai Mujalidu a ciki wanda shi kuma yana da ɗan rauni. To wannan ruwayar ta karfafe ta. Allah ya datar da mu, sai mu tsaya a nan. Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina jin ka.
Kamar da aka ba da dama a wata shekara to a cikin dabbobi za a karɓa ne ko a
A komai ma, a cikin komai ma. Ai tunda an ce a karɓa a kuɗi ne, a dabbobin ne, shi ne aka yana fama da yanayi na talauci da kuncin rayuwa kamar yanzu. To sai a ce mai kuɗi in za ka yi ba mu zakkar shekara 2 ka ba mu. To in shekara ta zo fa ko da dukiyarsa ta ƙaru ba matsala, ai kaga shi ya samu rahusa, zai iya yiwa kuma shekara din kuma buƙatuwa ce ta gwamnati, ya halatta. Ka fahimce ni? Eh, a komai ma ana iya karɓa, ba wai lallai sai a kuɗi ba, a komai ma za a iya karɓa. Jama'a, cikin wancan sati na yi ainihin tunasantar da kawukan mu cewa bawan Allah nan ba shi da waya, taimaka a haɗaka a haɗu a sama man waya. To wani bawan Allah ya sai ma. Eh, gaskiya ya faranta mana, ya faranta masa. Waya ce lafiyayya mai kyau, an gane, eh, da ya kawo ta. To Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. Yana da kyau irin waɗannan a faɗa, an gane, dan a yi godiya, an gane, kuma a zaburar da wasu, duk ba laifi ba ne, a yi ma addu'a. Annabi ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda baya gode mutane ba zai gode wa Allah ba. A yi ma addu'a Allah ya faranta mai, ya saka masa da gidan aljanna. Allah ya kwarara mu albarka a rayuwarsa, Allah ya saka mara yadda ya faranta mana. Annabi ya ce wanda duk ya faranta wa mu'mini Allah ya zai faranta masa. Allah ka faranta masa, Allah ya biya masa bukatunsa. To mu kuma yana da kyau a ringa dan nazari, an gane, kamar da na sha faɗa irin wannan, ringa dan miƙa man kuɗin data. Kun san yadda data take da ɗan wahala yanzu ita ma, ko ba haka ba ne? To kun ga ba wani kwamiti kamar yadda a maɗatai suna da wannan kwamitin, an gane, za a ga ko da yaushe ana ɗan bashi kuɗin data, an gane, shi mai ɗaukar. To shi ma nan ɗin duk da bai tambaya ba yana da kyau.
A rinka nazarin rayuwa, an gane? Ha kawai in Allah ya sare ma ya kaɗan bashi, an gane? An san yanzu za a sa ta 350, amma yanzu za ta lalace, yanzu za ta ƙare. To kaga ina da kyau da irin wannan duk hanyoyi ne na taimakawa addinin Allah, duk hanyoyi ne na mu'awana da ake buƙata. Kawai ya rinka dan kara masa ce wannan sai data yana da kyau, ko da yana da shi din an ƙyale kai ma ya ga cikin ladan. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka faranta mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Ubangiji muna roƙonka, annoba da muke fama da ita Allah ka ije mana ita, Allah ka sauka mana damuna mai albarka, Allah ka sauka mana damuna mai albarka. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. در الرحمة. To ya zaki sai na ji ka ko.